Bayani akan Ahmad Tijani cewa fajiri ne, Dajjal ne. Kahin yayi bayani, yayi wannan bayanin, Ahmad Tijani da kansa shi hukunci a kansa cewa yana da wata martaba, kamar yadda ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani. Wato Ahmad Tijani da kansa shi ya kafirta kansa, kamar yadda ya zo cikin Jawahirul Ma'ani yake cewa: "Inna lana martabatan inda Allah tanahat fil uluwi inda Allah ta'ala ila haddin yahrumu zikruhu, laysa hiya ma afshaytuhu lakum, walau sarrahtu biha la ajma ahlul haqqi wal irfan ala kufri fadalan amman adahum, wa laysat hiya allati zakartu lakum." Kahin kowane malami ya yi bayani akan Ahmad Tijani cewa waɗannan aƙidun da yake a kansu, duk wanda ke akan aƙidun kafiri ne. Kahin Gumari ya yi bayani akan Ahmad Tijani, shi da kansa ya ce yana da wata martaba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ita wannan martabat ta kai matuƙa wajen ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wato kuma wato ya kai matuƙa wajen ɗaukaka, kuma haramun nema a ambaci wannan martabar. Ya ce wannan martabar ban gaya muku ita ba, ba ita ce na yada a cikinku ba. Ya ce da na bayyanar da wannan martabar da nake da ita, ya ce da dukkanin ma'abuta ainihin waton gaskiya, da na bayyanar da wannan martabar, da dukkanin ma'abuta gaskiya za su yi ijima'i da kuma masana za su yi ijima'i akan kafirci na. Ya ce balle waɗanda ba su ba. Haka Ahmad Tijani ya faɗa dangane da kansa. Shi da kansa ya faɗi cewa akwai wani abu wanda bai gaya mutane ba. Da ya faɗi, to dukkanin waɗanda ke akan gaskiya da waɗanda an masana duk za su yi ijima'i ga cewa shi kafiri ne. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani. Sannan shi da kansa a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya yayi bayani cewa wa wallahi ma shamamna ra'ihatul Islam, yace na rantse da Allah ban mu shaƙi ƙanshin addinin musulunci ba. To wanda ya ci da kansa ga abin da ya faɗa dangane da kansa, kuma ga shi ya nemi manzon Allah ƙarya ƙarara ƙarera, ya yi manzon Allah ƙarya, ya ga manzon Allah, manzon Allah ya bashi kaza, ya ce masa kaza, wanda an haife sa hijira na 1150. Ku 'yan Tijjaniya ba ku yi kun kai bayani ba akan wannan abin da Tijjani yake faɗa cewa ya karɓo daga manzon Allah, manzon Allah ya ce masa kaza. Ba ku yi to kuka yi suka ga wannan ba, amma wai kuna da baki akan ku yi to ku yi suka akan abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka karɓo daga manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ku zo ku ce kabarul ahad ne ko kuma hadisul ahad ne, cewa ainihin babu tabbacin wai manzon Allah ya faɗi. To wannan shine muke muku bayani, wannan shine muke yi ma al'umma bayani cewa su waɗannan mutane, kamar yadda aka ambata ne, wato hanya ta gaskiya ba ita suke su ba, hanya ta wadda za ta kai mutum aljanna ba ita suke buƙata ba, hanyar Tijjani. Kuma Tijjani yana da aƙidu na kafirci daban-daban, na zindiƙanci, aƙidu daban-daban. Daga cikin waɗannan aƙidu, aƙidar ɗan anti cewa komi Allah ne, wanda yake haƙiƙanin lamari abinda ɗan anti yake a kansa to shine haƙiƙanin ɗariƙar Tijjaniya. To waɗanda ke akan wannan aƙida, waɗanda ke akan wannan hanya, ina kuka samu baki na ku zo ku yi suka ga hadisul ahad? Ina kuka samu baki ku zo ku yi suka ga hadisul ahad? Kahin ku yi suka ga hadisul ahad, ku zo ku yi suka ga abin da ya kamata ku yi shine ku zo ku yi suka ga abin da wanda ya ikirarin bai shaƙi ƙanshin addinin musulunci ba kuma ya nemi manzon Allah ƙarya, shi ya kamata ku zo ku yi suka ga maganganun da yake faɗa yana jinginawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.